To wannan yin haƙuri ɗin nan shine abin da muke so. Musamman mu mutanen Borno, muna da buƙatan haƙuri akan haƙurin da muke da shi na baya. Mun san a garin Maiduguri, ko in ce jihar Borno, mun ɗauki watanni layin wayan nan babu, an yanke mana network. Ko me muka yi, ko ciwon gidansu muka ci ba mu sani ba, amma dai an hana mu network. Mutum zai yi waya a Maiduguri sai ya tashi ya je Potiskum kafin ya yi waya, ko ba haka ba? Eh, sai ka fita daga Potiskum, haka ne. A wajen Potiskum za ka yi waya. Da aka sassauto sai aka tsaya a Damaturu. In kun je daga nan zuwa Damaturu, bakin garin Damaturu akwai network. Daga nan ko ina akwai network banda Borno. Me muka yi muku? Me laifinmu? Don mun ce Allah shine Ubangijinmu? Me laifin da muka yi da ake mana wannan azabtarwa? An yi wannan ya wuce, an ɗauke wutan NEPA wata nawa? Na baya nake faɗa, ba na yanzu ba. Gaba ɗaya ban mu da wuta, a ko'ina akwai wuta. Ba mu rayu ba. Yanzu ma an zo an sake ɗaukan wutan, wai ya ɓaci. Yanzu kam shi yasa na ɗauko siyakin wannan karatun. Muna buƙatar mu ƙara haƙuri don mutanen nan ba su biya buƙatansu ba a kanmu, ba kuma za su biya buƙatansu ba a kanmu bi izinillah. Sai dai za su yi, ba za su gaji ba, ba za su gaji ba, za su yi. Za su zo ta Libya, za su zo ta Chadi, za su zo ta Niger, za su zo ta ina ne, ta ko ina za su yi abin da za su yi don cutar da mu. Idan mu mutu, shin za su zauna? Afa in mitta fahumul khalidun. Haka Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam, suna so ka mutu, shi in ka mutu su za su dawama ne? Saboda haka akwai buƙatar mu ƙara haƙuri. Allah ya ce wa bashirin sabirin, a ƙara haƙuri da rashin wuta, a ƙara haƙuri da tsadan kaya, a ƙara haƙuri da takurawa ta ko'ina, a ƙara haƙuri da kayan da in aka ɗauko daga wani gari yana da sauƙi, amma kafin ya shigo Maiduguri ya yi tsada. A ƙara haƙuri da wannan, da manufa ake mana. A ƙara haƙuri daga zuwa wani bayan gari a fasa wannan, a yi wancan, a yi wannan, da nufi ake yi, ba wai ba a sani ba ne lokacin wannan ya wuce. Ba kuma abin da za a faɗa wa ɗan Nijeriya ya yadda. Idan kuna so a yadda, mu gani a ƙar. An ce da kare ana biki a gidansu, ya ce ya gani a ƙasa. Saboda haka idan an canza manyan sojoji, idan an faɗi wasu maganganu, mu gani a ƙasa. Amma idan ba mu gani a ƙasa ba, to wa'annan mutanen da suke da manufa mara kyawu akan ƙasarmu da al'ummarmu da addininmu suna nan suna ci gaba. Ba abin da aka yi, rana tsaka aka zo aka ce masallacin Alamin da gashi kar ku yi sallah. Ko an manta ne? Wata nawa muka ɗauka ba a sallah a masallacin? Haka kawai fa, duk masallatayen gari ana sallah. Suna da manufa, kawai wani ya zo ya ce kar ku yi sallah. Wayanda suke cikin gidansu a cikin masallacin suna sallah masallacin ma, sai da wani soja ya zo ya ce musu ba an ce kar ku yi sallah a nan ba. Sallah fa ba kiran sallah. Sai da wanda ya gina masallacin ya zo ya gaji da abin ya ce kai, idan ba za ku ce mu yi sallah ba fa mu za mu yi sallah. Suka ce ku yi haƙuri, mu ba mu sani ba, mun manta, ku je ku yi sallah. Masallaci sallah lokaci biyar da juma'a. Kun ga irin yadda ake mana abin da ake mana. Kur'anin nan mu riƙe shi, kuma addu'an nan mu lazimce shi. Istighfari kar ya bushe a harshen mu. Wallahi ba za su yi nasara akan mu ba. Idan kaga sun yi nasara, to mu ne muka bar Allah. A jiwa wani, a jiwa wannan, a jiwa wancan, a kashe wannan, a ɗauki wannan, wannan ba farau ba ne. Babu wani musulmi da yau zai zo ya ce ya fi Sayyidina Umar daraja. Ko akwai shi? In dai musulmi ne, ba wanda zai ce ya fi Umar bin Khattab. Ya san Umar ya fi mahaifinsa, ya fi gyatumarsa. Amma Umar yana sallah fa aka soke shi a cikin sallah. Saboda haka yau in an harbi Sheikh Jafar rahimahullah a cikin sallah, wani bakon abu ne?
Sayyidina Uthman a gidansa yana karatun Qur'ani aka yanka shi yankan rago. Sirikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya aura masa ya ta rasu, ya sake aura masa ya ta rasu. Wanda ya tanadi runduna zuwa yaƙi daban-daban, Allah kaɗai ya sani. Wanda ya sai bi Roman, wanda ƙarshe Annabi ya ba shi certificate ya ce ma zarra Usman ma fa'ala ba'da al-yawm. Ba abin da shi Usman zai yi nan gaba ya cutar da shi, ya riga ya kai inda ya kai aikin alkhairi. Amma ka zo ka ce bai iya ba, ya yi son kai, ya zabi wane, ya bar wane, ƙarshe suka kwantar da shi suka yanka shi. Uthman. Ali bin Abi Talib yana fitar sallah aka soke shi. Wani sabon abu ne? Yau ina waɗanda suka yi abun? Waɗanda aka yi wa sun tafi, waɗanda suka yi ma sun tafi. Na yau ma haka. Komai ma mutum ya yi, mutuwa dai ɗaya ce, kowa zai mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Babu wani rai da ba zai mutu ba. Ka mutu a gidanka, a ofis, a asibiti, a kan titi, mutuwa dai ɗaya ce kuma sai mun ɗanɗana. Amma kuma ƙarshe fa, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Ran tashin kiyama kowa zai ga sakamakon abin da ya aikata. Saboda haka yau idan kai abu ka tambaye kanka me yasa kai, kafin Allah ya tambaye ka, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Amma yanayin da muke ciki yana buƙatar juriya, yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar kuma sanin halin da ƴan uwanka suke ciki. Kada mu yi son kai. Masu wadata suna nan, masu kuɗi suna nan, su buɗe aljihunsu ga bayin Allah miskinai da talakawa da fakirai da marayu wanda suke cikin kuncin rayuwa. Mutum baya da lafiya yana kwanci a gadon asibiti, abin da za a yi masa aiki a kai bai wuce 10,000 ba, amma yana fama da ciwo. To irin waɗannan mutane suna buƙatar tallafi. Masu halinmu su yi ƙoƙari su tallafa waɗanda ba su da hali, kuma marasa halin su yi haƙuri, su jure. Jarrabawa ce daga Allah, Allah ya san da su, Allah ya san da mu. Mu dai mu lazimci haƙuri, mu lazimci istighfar, mu tuba zuwa ga Allah, domin istighfar yana kawo maka alkhairi. Istighfar zai sa mutum ya samu ɗaukaka da rufin asiri da kwaranya bakin ciki. Sannan kuma mu yawaita addu'a, kar mu rena kanmu. Yara ne, manya ne, mata ne, maza ne, mu dinga daga hannu mu cikin dare muna addu'a. Allah ya kawar da wannan fitintinu da ke addaban mu. Duk wanda yake jin daɗi da wannan fitina, Allah ya mayar da fitinan cikin gidansa. Abin da yake so ya ɗaura wa al'umma, Allah ya ɗaura wa gidansa da al'ummarsa. Allah ya hutar da mu daga sharransa. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƴan uwanmu da ba su da lafiya a ko'ina, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma Allah ka gafarta musu. Wanda suke ƙoƙari don samawa al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali, Allah ka taimake su. Wanda suna yi da biyu, Allah ka yi musu da biyu su ma. Allahumma ansur man nasara ad-din, wa salli Allahumma wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.